Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Vive le Niger, vive la CNSP. Jinjina ta musamman zuwa ga jami'an ƙasarmu na Niger waɗanda kuka tsaya tsayin daka na ganin cewa duk wani mai wani ƙasar Nijar barazana, to sai kun kawo ƙarshen shi. Jinjina ta musamman zuwa ga malamanmu na cikin ƙasarmu ta Nijar waɗanda kuka tashi tsayin daka kowane lokaci kuna wa ƙasarmu addu'a na ganin cewa Allah ya kare mu da sharrin duk wani mai shari. Jinjina ta musamman zuwa ga matasan Nijar waɗanda kuka tashi kuka ba da haɗin kai na ganin cewa wannan ƙasa tamu ta Nijar an cece ta. To wannan abin da kuke gani, wannan abin da kuke gani wallahi ba komai ba ne ba illa abu uku. Na farko shine addu'a, na biyu shine kuma jajircewa, jajircewa tsayin daka da sojawanmu suke yi ba dare ba rana, duk da kashe su da ake yi, ba su koma baya ba, ba su hankura ba, ba su tsorata ba, amma sun tashi tsayin daka na ganin cewa dole sai sun kare wannan ƙasa tasu. Ma abu na uku kuma shine haɗin kanku matasa, ba ku ware kuka koma baya ba, ba mu ware muka koma baya ba, ba mu nuna rashin goyon bayan mu ba ga wannan tafiyan. To shine Allah yake kawo mana waɗannan nasarori da muke gani, kuma mu ci gaba mu dage game da waɗannan al'amura, za ku gani nasarori ta har ta ƙarƙashin ƙasar mu. Gashi nan dai kuna gani kuna ji da idanunku 'yan ta'addan da suke ɗaukan makamai. Dan ni ire-iren waɗanga mutane ba zan taɓa ɗauka su ba cewa wai su 'yan tawaye ba ne ba, ƙarya ne, ba a tawaye irin wannan. To waɗannan da kuke gani 'yan ta'adda ne, amma ana ta ƙoƙari, ana ta tuba, ana ta dawowa gida, saboda mi? Zaman dajin ya gagara, ta ko ina farautar ku ake sama da ƙasa. Ga addu'a ta bayan Allah tana aiki akan ku, ya zama dole ne daji ya gagare ku zama, wallahi ku dawo gari, dole ne a zo a kama kan mai. Muna kira da babban murya zuwa ga hukumomin ƙasarmu na Nijar cewa ya zama dole duk wani ɗan ta'adda da ya ɗauki makami ya shiga daji, muddin inda ana da tabbacin cewa group ko ƙungiyar su ta yi wata ɓanna, to idan sun tuba ma wallahi ya kamata a kama su a hukuntar da su game da wannan al'amari, saboda duk wanda yake ƙoƙarin ya tada tarzoma ko kuma ya tada hankalin al'umma a cikin ƙasa, to ya tabbatar da cewa ga abin da zai zo ya fuskanta ko da ya tuba. Za ku ji cewa babban bankin Afirka, bankin hada-hada na kuɗi na ƙasashen Afirka, za ku ji cewa ya ware maƙudan kuɗi kimanin dalar Amurka miliyan 511 domin tallafawa ci gaban ƙasar Nijar. Ɓangaren abin da ya shafi kiwon lafiya, ilimi da kuma noma. Waɗannan kuɗi idan aka ƙiyasta su da sefa wanda Nijar take amfani da su, za su kai kimanin sefa biliyan 312. Waɗannan kuɗi an ware su ne domin tallafawa ci gaban ƙasar Nijar. Ali Muhammad Lamine Zeine shi ne ya jagoranci wannan al'amari. A waɗancan shekaru da suka gabata, Nijar an hana ta bashi, an hana ta taimako, an hana ta ta je ma ta sai ababe da dama, amma alhamdulillah yanzu su da kansu ne mutanen su ne suke zauwa, sai mu ce alhamdulillah, Allah mun gode maka. Vive le Niger! A kwanakin baya wata sanarwa ta fito a gidan talabijin na ƙasa na Niger inda ake fallasa sirrin Faransa na wani shirye-shirye da take yi a nan cikin ƙasashen Afirka domin menene? Ɓata wannan mulki da ake yi a cikin ƙasar Niger, inda Niger ta fito ta faɗi sunayen mutanen da aka sa cikin wannan tsari da ɗakunan su da ma dai dukkanin shirye-shiryen su. Ƙasar Faransa da ta fito, jama'a kun san babban abin mamaki, bata musanta wannan abu, amma musantar da ta yi, mamakin da take, wai ta ya Niger ta samu wannan sirrin? Yaya ne Niger ma ta samu wannan sirrin nasu na abubuwan da suke shirin yi? To dan haka Faransa ta ɗauki mataki cewa ya zama dole a bincika cikin waɗannan ofisuka nasu, watakila akwai munafikin da yake ɗaukan sirri yana ba wa ƙasar Niger. Kun ga wannan al'amari kaɗai ma na ci gaba ne da kuma al'ummar Niger ku ƙara sanin waɗanda hukumomi namu sun zo ne domin su yi gwagwarmaya wacce za ta kai mu ga 'yancin kanmu, ba ma ƙasar Nijar kaɗai ba. A makwabciyar ƙasar mu Burkina Faso, hukumomin ƙasar sun yi nasarar cafke wani mutum shaƙe da wasu maƙudan kuɗi na fitar hankali domin ya ba jami'an FDS domin su lalata wannan mulki na Ibrahim Traore na ƙasar Burkina Faso. Darajar waɗannan kuɗaɗe da aka so a ba jami'an FDS domin su ba da dama a yi juyin mulki a ƙasar Burkina Faso. Waɗannan kuɗi an ƙiyasta su da sefa abin da suke kamawa biliyan 5. Kun san nawa ne biliyan 5? Idan aka tara daga jika 100 har sau 10 su ne miliyan 1. Idan aka tara miliyan miliyan har sau 100 ita ce za ta bada nawa? To sai sau dubu, miliyan sau dubu ita ce biliyan 1. To har biyar, ku duba, wajen miliyan 5,000 aka ɗauka aka basu domin mi? Domin su ba da dama. Kun san kowace ƙasa tana alfahari da irin waɗannan jami'ai na FDS. Duk lokacin da ake so a kawo ta fitina, to zaka gan su ne kan gaba wajen ba da kariya ga wannan fitinan da ake son ƙoƙarin a haddasa a cikin ƙasa. To sai aka yi ƙoƙarin a ba su cin hanci. Dan shi ne kowane lokaci jama'a muke ƙoƙari a yi ta wayar da al'umma hankali cewa wallahi waɗannan 'yan siyasa da muke gani, ku daina kallon su, ba su da wata alƙibla illa mi? Nasu intérêt, ba ruwansu da ƙasa, ba ruwansu da talakawa, Kansu ne suka sani, daga su sai matansu sai 'yan karnukansu. A taron da aka gudanar a Gabas ta Tsakiya, taro ne wanda ya haɗa kan shugabannin ƙasashen Larabawa da kuma na Musulmai. Taro ne akwai ƙasashen Afirka da dama. Shin wai wannan taro menene, wani istifad ne wanda ƙasar Falastin take samu a kan shi? Kowane shugaba idan ya hau mumbari lokacin da zai gabatar da nashi bayani ko kuma jawabi, to yana ƙara nuna alhinin shi game da wulaƙanci da kuma nuna abubuwan da ake ma ƙasar Falastin akan wannan ƙasa haramtacciyar ƙasa ta Yahudawa. Ƙarƙashin wannan muka samu cewa makwabciyar ƙasar mu ita ma Mali ta yi nata jawabi wanda ya burge al'umman duniya. Shine jawabi kamar haka. Na farko dai ƙasar mu Mali ta nuna alhininta da kuma jaddada goyon bayanta ga ƙasar Falastin, sannan kuma ta ƙara kira da jan kunne da babban murya zuwa ga haramtacciyar ƙasa ta Yahudawa cewa ya zama dole ne a tsagaita wutar da suke yi tsakaninsu da wannan ƙasa ta Falastin. Sannan kuma ƙasar Mali ta ƙara yin tir da Allah wadai da tofin alatsi ne zuwa ga ƙasar Ukraine, wacce take ba da 'yan ta'addan ƙasar Mali dama da kuma makamai domin suna je suna kaiwa jami'an ƙasar Mali hare-hare da sauransu. Akwai ababe da labarai da dama, insha Allahu ta'ala za mu ringa kawo muku su.